Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Siyasa yanzu muka tsoma ƙafarmu kuma yanzu muka fara ƙaunar Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, martanin Sheikh Adam Abdallah Adam. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu. A yau muna ɗauke da takaitaccen tsokacin Sheikh Adam Abdallah Adam zuwa ga Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, game da furucin da ya akan malamai waɗanda hajjin bana mafiya yawan akasarin malamai gwamnati ce ta biya musu suka je suka gudanar da aikin hajjin, inda ya musu martani haɗe da cewar yana zargin malamai sun yi kamfen ɗin aikin hajjin bana, inda yanzu za ku ji furucin Sheikh Adam Abdallah Adam wanda ya mayar wa Dr. Jamilu Aliyu Waziri haɗe da cewar ya kamata idan an yi abin kirki ka fito ka faɗi abin kirkin da aka yi, kamar yadda idan an yi kuskure kake kafa sifika kake jawabi. Sannan ya ce Allah ya mana ni'imomi mu malamai da dama a cikin malumanmu, kowa ya fi ƙarfin sutura da abin da zai ci a gidansa, haka motar hawa ma, kuma aikin hajjin ma Allah ya yassare wa kusan kowa zai iya zuwanta. Inda ya masa wankin ɗauraya game da zargin da yake, inda ya ce ko yau aka kafa zaɓe zai zaɓi Abba Kabiru Yusuf, sannan kuma duk wanda yake ƙarƙashinsa kuma yake faɗa ya ji to zai ce masa ya je ya zaɓi Abba Kabiru Yusuf, domin ya yi abubuwa da dama waɗanda yake nuna shi mutumin kirki ne, domin ya taimaki talakawa fila aladin, banda irin abubuwan alkhairin da ya yi. Ku dai saurari jawabin nasa, ko in ce ku dai saurari tsokacin nasa da ya yi wanda ya mayar wa Dr. Jamilu Aliyu Wazirin.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Ina so na kira zuwa ga yan uwana kuma abokanan da'awa da kuma waɗanda suke sauraron mu. Ni Adam Abdallah mutum ne da aka sani wanda ya shahara wajen faɗar abin da ya sani na gaskiya. Musamman in ya ga wani abu na ba daidai ba, in ya shafi gwamnati ko siyasa, nakan fito in ƙalubale. To bai dace ko bai daidai da hankali ba, kullum idan ana aikata ba daidai ba aka fito ka ce an yi ba daidai ba, amma lokacin da aka aikata daidai kuma kai shiru da bakinka baka yaba wannan daidan ba. Abu na farko shine kujeru da muka ambata an raba, gaskiya ne, alkhairi ne yayi. Na biyu, ya shafe ni kaina alkhairin, kuma ya shafi malamai da yawa. Kuma wannan abin da ya bayar ba ya ba mu ba ne mun kuɗaɗe muka sa aljihun mu, a'a, malaman addini duka kujerar suka shafa, musamman ni wacce aka ba. Malaman addini ne duka suka hauta, ba suna jira wadda za ta yi musu amfani, suka zo suka yi addu'a suka yi ibada. Kalmar da ake cewa ba a siyasa a Makka, siyasa ita ce take zaune da Makka, ita ta kafa Makka. Kuma mu da ake ganin kamar mun yi alaka da Malam Injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, ya tsare mutuncinsa, ya gyara kurakuransa, ya tabbatar da shi akan daidai. Muhammad bin Abdul Wahab shine ƙarshe, to sai da ya amfani da siyasa wajen tabbatar da daular Saudiya. Kuma har yanzu da 'ya'yansa ake damawa, da su ake mitin, da su ake zama, da su ake juya komai. Abu na uku, ba wani malami duk cikarsa a Najeriya da batsewarsa da bai da hulɗa da 'yan siyasa. Wani malamin ma in ya shiga damuwa gidan ɗan siyasa yake tafiya ya gudu ya je ya faki. Kuma suna da yawa ire-iren wannan malaman, an san su, an san sunansu. Ya kamata ƴan uwanmu su dinga mana uzuri. Yanzu ba su san irin wani yana nan jahili ne, garin su ma bai san ya ake gabatar da gwamnati ba, amma so yake saboda shi da kiki ne bai san me yake yi ba, ya ce sai ya shigo gwamnatin Kano ma ya tsoma baki, kuma bai san irin ƙalubalen da muke tare da shi yanzu a Kanan ba. Ka je ka irga ahlus sunna nawa ne ake dama da su a gwamnati a Kanan. So kuke mu tsame, kun san irin matsalar da za mu samu. Kuma wa ya gaya ma ba ma faɗar gaskiya wa gwamnoni? Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka cewa don buƙata muka je? Wa ya gaya ma ba mu da sana'a ko ba mu da rufin asiri? Mun fi ƙarfin motocin hawa, mun fi ƙarfin gidan da muke rayuwa, mun fi ƙarfin abincin bakinmu. Wallahi dukkanin abin da muke, ina mai rantsewa da Allah, muna yi ne don al'umma. Wallahi ba wani abu da muke dan ƙashin kanmu a karan kanmu. Akwai abu a taƙaice da zan faɗa guda uku. Abu na farko, Dan Allah ƴan uwa, mu dinga wa juna uzuri, muna tuntuɓa ba daga mun ga abu kawai za mu yi tsallan baka saboda hassada ko ƙyashi, in kuma ba hassada ba saboda ƙuruciya da ɗanyen kai kawai ka shiga ka ƙalubanci wannan abin, baka san wannan abin da yake tarewa ba. Idan abin zargi ne malami ya hulɗa da 'yan siyasa, to babu wani malami da ya rage a Najeriya da zaka hulɗa da shi. Ni kuma ina faɗa, ina son Abba Kabir Yusuf, ina ƙaunarsa, zan zaɓe shi. Duk wanda nake da iko in sa ya zaɓe shi, wallahi zan sa shi ya zaɓe shi, saboda na yarda da nagartarsa da imaninsa da tausayinsa. Kuma Abba yana wa talakawa aiki, yana ɗaukan talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba ya kai su a duba su a asibiti. Idan ka ce wai a ɗauki kuɗi a yi wa talakawa aiki, kai jahili, ka tsaya ka nutsu. Abba ya je waɗanda suke marayu ya taimake su, ya ɗauko yara akan titi ma ya taimake su. Wanda ka gani a social media, mu da muka san shi mun san fiye da haka, ba su da adadi abubuwan da yake wanda yake taɓa talakawa. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba a fansho, Abba ya bayar. Akwai waɗanda ba a ba su hukuk ɗinsu ba na aikin kansila, Abba ya bayar. Abubuwa da yake wanda yake taɓa talaka, shi yasa muke ƙaunarsa, muke son sa, muke jinjina masa. Yanzu muka fara ƙaunar Abba, yanzu muka saka Abba siyasa kuma mun tsoma kafa, ba gudu ba ja da baya. In ni yaron ka ne ko kuma kai nake wa aiki ko dan kai na zama Ahlus sunna, ka zo ka tuɓe ni ka canja ni. Amma yanzu na fara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan kenan, sai kuma a nan ku gyara zama domin jin wata nasiha da Sheikh Adam Abdallah Adam ya taɓa yi wa Abba Kabiru Yusuf yayin da aka ƙaddamar mai da kujerarsa lokacin da ake ƙoƙarin ƙwace masa kujerar, inda kotun ƙoli ta ƙaddamar da Abba Kabiru Yusuf shine lashe zaɓen jihar Kano, inda ya masa nasiha da ya yi adalci ga talakawan Najeriya da suka zaɓe shi. Ku saurari je jawabin nasu da ya yi.
Kuma ba wani abu da ya kamata ka faɗa. Sai mu ce to gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, muna kiranka akan kai adalci, ko kai adalci, ka ji tsoron Allah, ka kuma kalli soyayyar da talakawan Kano suka nuna maka, kai ma ka nuna musu soyayya. Yanzu nauyinka ya ƙaru akan da. Da kana da nauyi na iya zaɓarka kawai da talaka suka yi, yanzu kuma kana da nauyin sun ƙara sanka, san da ya fi ma lokacin zaɓarka, sun kuma baka ƙaunarsu da addu'o'insu. To inda aka yi kuskure aka samu jarrabawa, to a gyara wannan gurin, kar a koma wa irin wannan kuskuren. Domin duk sanda Allah ya jarraba ka wata soyayya ce kuma akwai wani dalili, to ka gyara wannan gurbin, kar ka ƙara koma zuwa gare shi. Inda kake da daidai ka ɗora. Babban abin da yake burge ni da shi, san marasa lafiya da san harkar ilimi. Wannan yana daga cikin abin da yake burge ni da gwamna yanzu. To ya kalli wannan janibi ya mutunta. Akwai hanyoyi wanda aka yi su na riya, sun dace da aka yi su, amma na riya ne. To yanzu ai hanyoyin da talaka zai ji daɗi na lungu da saƙo. Akwai lokuna da unguwannin da suke buƙatar hanya da kwatoci, gwamna duk ka shiga. Yawon da kake da daddare, Sayyidina Umar ne ya fara yin sa a tarihin mulki. To ka ɗora ka ci gaba. Da daddare ka je ka ga sakta kaza ya ake ciki, shugaban guri kaza ya yake ciki, yaya ake ciki, ka ƙara dagewa. Yanzu aiki ne ya linku a kanka. Kuma baka sani ba, gwamnoni da yawa da makiya da yawa da mahassada da yawa yanzu za su sa ido a kanka su ga kasawarka. Wasu da al'ainu ma, wasu da mummunan kaidi ma, za su yi abubuwa iri-iri don a ga kasawarka. To abu huɗu kake buƙata yanzu: addu'a da yawan ibada. Wannan mahaifiyar taka ka yawaita ƙara kai mata ziyara ta ci gaba da ma addu'a. Ba a bar wasa bace, ka girmama ta fiye da yanzu. To wannan su ne hanyoyi. Hanya ta biyu shine ka yi kyakkyawar alaƙa da mutanen kirki. Hanya ta uku, duk wanda zai ba da matsala in ka bashi wakilci to ka sauke shi, ka ɗora wanda ba zai ba da matsala ba, domin ba za a ga laifin wanda ka ba wakilci ba, yanzu kai duniya za ta ga laifi. Hanya ta huɗu, ka ƙara gode wa Allah fiye da yanda kai, sai sassauke maka al'amura. Godiyarka ga Allah ta lunkuta da ta ƙaru, domin mulki mu a gurin mu jarrabawa ne. Ni ina roƙon Allah ya sa har in mutu ko kansila ba zan ba, saboda wahala ne abinda za a zo a tsare ka a can, komai da ahalinsa. Ni dai ban nan buɗe Adabul Mufrad, ban nan buɗe Riyadus Salihin, ko ba haka ba ne ba? Na ce Allah ya ce, Allah ya ce, alƙalai na gari, ko ba haka ba? To da haka kuma a nan mun yi kira ga alƙalai azzalumai su ji tsoron Allah. To yanzu sai mu ce alƙalai adalai kuma Allah ya muku albarka.
Allah kuma ya bakku akan adalcin ko ba ka ba ne ba? Yau to talakan kuma Najeriya, musamman na Kano, Allah ya sa ya ji daɗi, Allah ya faranta masa rai, Allah ya sa a yi ta mulki na gaskiya a Kano. Duk wanda zai zama mana alkhairi a Kano, ko muna son sa ko ba ma son sa, Allah ya kawo shi ya zama mana alkhairin mu muke nema. Allah kada ya taɓa bar mu da iyawan mu ko na kiftawar ido ne. In aka bar mu da iyawan mu, me za mu iya yi? Ba abin da za mu iya yi. Sannan ba ma adawa da Gawuna, mu ba 'yan adawa ba ne, ko ba haka ba ne? Ba ma adawa da Gawuna, ba ruwanmu da shi, ba ma san ka, ba ma kin ka, mu haka muke. Yawwa, ba adawa, haka ne ko ba haka ba ne? Ba ma san ka, ba ma kin ka. In kai abin da za mu so ka, mu so ka. In kai abin da za mu bata da kai, mu bata da kai. An fahimta? Amma dai mu Ahlus sunna ne, kuma ba daidai ba ne wala sawfa yutika rabbuka a dinga nuna ka ana karanta, wannan bid'a ne. Mu kuma ba ma son bid'a, ko ba haka ba ne?
To wannan kenan, kun dai ji kaɗan daga cikin tsokacin da ya aika Dr. Jamilu Aliyu Waziri. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.